Shikenan, an cire wa Nijar, Mali, Burkina Faso takunkumin da aka rataya musu tun bayan lokacin da suka yi juyin mulki a ƙasashen su. Wannan abu ya faru ne biyo bayan wani zama da aka kaddamar a Aso Rock da ke Abuja. Na ce alhamdulillah, alakan mu ta dawo tsakanin mu da Nijar, Mali, Burkina Faso. Haka zalika shugaba Tinubu ya ƙara da cewa idan har muna so mu raya tattalin arzikin ƙasashen mu na yamma, to dole sai mun haɗa kai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a gudu tare kuma a tsira tare. Sai dai tun wannan magana ta ya mutsa zo da inda ake fa wasu mutanen suna tunanin cewa wayo ake shirin yi wa Nijar, Mali, Burkina Faso. Domin ko cire takunkumin da aka yi dole ce kanwan naki a cewar wasu. Haka zalika ta wani ɓangaren kuma ana ganin cewa wannan haɗewar da za a dawo a kuma yi shine a babban abin da zai ƙara raya tattalin arzikin ƙasashen na yamma a cewar masana kenan. To amma abin tambaya a nan shine, Mali, Nijar, Burkina Faso, shin me ra'ayin ku tattare da wannan abu da aka muku? Amma ku duba ku gani fa, an da muku da wutar lantarki, an cire iyakokin da suke boda, yanzu shiga Nijar, Najeriya ba wani matsala, da dai sauran takunkumai da aka naɗa muku shi duk an cire yanzu. Amma duk da haka, me ra'ayin ku? Ga wani ɗan takaitaccen bayani. A kwanakin baya na fito na nuna muku wannan kamfanin data na BBK Data, wanda na gaya muku za su ƙara inganta abubuwan su. Yanzu dai lokaci yayi da za ku mori data mai sauƙi. Saboda haka ku je ku shiga Play Store ku yi downloading ɗin BBK Data, ku yi rijista domin ku fara siyan data mai sauƙi. Ni ne naku Sultan.